To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun asirin gwamnan Borno ya tonu bayan ya rusa wata babbar filaza a jihar, wanda mazauna garin suka ce lalle duk faɗin Borno ba wata filaza wadda ake kasuwanci kamar wannan filaza. To amma saboda tsabar ƙabilanci da kuma bambanci na siyasa, gwamnan Borno ya sa ya rusa wannan filaza. To bayan fa ya rusa wannan filaza, cece-kuce ya ɓarke a jihar Borno da kuma kafafen sada zumunta, inda aka samu mutane da dama kala daban-daban waɗanda suka fito suka fara maida martani akan gwamnan Borno, inda wasu ma suka fito ƙuru-ƙuru suka zagi gwamnan Borno, wanda suka nuna cewar duk abin da zai faru sai dai ya faru. A cikin waɗannan jaruman, na farko jiya mun kawo muku Aminu J Town, inda ya fito lalle ya nuna ɓacin ran shi akan abin da aka yi ma wannan bawan Allah. An rusa mushi plaza kawai dan an ga bashi da mulki. Kuma inda Aminu J Town ya nuna cewar lalle wannan rusa plaza da aka yi kawai hasada ne da baƙin zalunci da aka nuna, inda ya ce duk irin abubuwan da gwamnan Borno yake yi a shekarun baya, to duk wannan abubuwan ba yana yi dan Allah ba ne, kuma duk wannan abin da yake kawai yana yi ne domin yaudarar talakawa. Kuma su dama masu mulki a Najeriya mafi yawancinsu haka suke. A farko mulkin su na farko zaka ga sun yi adalci yadda ya kamata, yadda ka san za su ɗauki talakawa su goya. To amma fa da sun zo mulkin su na ƙarshe, tunda sun san ba wani ƙara zaɓar su za a yi ba, sai ka ga wulaƙanci da cin mutunci yana biyowa baya. Shi dai wannan gwamna na jihar Borno, Umara Zulum, lallai tunda ya hau mulkin nan shekaru 7 da suka wuce baya, lalle mutane da dama sun yabe shi yadda ya kamata, kuma an ga mutuncin shi 100%. To amma fa wannan karan lalle ya yi abin da zai ruguza kan shi, kuma ko da zai fito takarar shugaban ƙasa, 'yan jihar Borno da dama ba za su zaɓe shi ba, domin irin wannan ɓarnar da ya zo ya rushe ma wannan mutum plaza haka kawai bai ji bai gani ba, kawai dan masoyansa sun zo sun yi wani rubutu, kamar yadda su masu faɗa a kafafen sada zumunta suke cewa kawai dalilin da yasa ya kama wannan plaza ya zo ya rusa. Yanzu haka shi kanshi Nura Yarima, wani shahararren jarumin TikTok, ya fito ya yi bayani dalla-dalla, inda ya kira ga gwamnan Borno lalle wannan rusa plaza da aka yi zalunci ne, kuma wannan bawan Allah ya kamata lalle a biya shi kuɗin plaza shi. Idan kuma har gwamnan Borno bai biya wannan kuɗin plazar ba, to ya tabbatar ya rubuta ya aje kuma ya saving ɗin wannan bidiyo. Lalle idan ya je lahira dole sai ya biya wannan barnar da ya yi, kuma wannan aika-aika ya yi ta ne kawai domin yana da mulki. Kun san masu mulkin ƙasar nan haka suke, domin wata doka ce aka kafa ta banza a Najeriya cewar idan mutum yana da mulki ya fi ƙarfin hukuma ta kama shi da hukunta shi. To kuma kaga Allah shi kaɗai ke da irin wannan sifa, shi kaɗai ne ke da ikon idan kai laifi ya tuhume ka dan me yasa kai aikata wannan laifi, shi kuma baka isa ka tuhume shi ba kace dan me yasa yayi kaza. To wai masu mulkin ƙasar nan yanzu haka suke. Mai mulki kawai duk inda ya ga bai mishi ba, ko kuma idan kuna faɗa da shi, ko kuma kai dama shi wannan mai mulki bai ƙaunar ka, to lokaci ɗaya zai sa a yi maka wulaƙanci, ko kuma ma ya turo 'yan sanda ko sojoji su kama ka su kashe ka ba tare da kai laifin komai ba. Iyaka ko da ya sauka a mulki sai a ce tsohon gwamnati ta wuce, babu wani hukunci da za a yi mishi. Wanda su ko ƙasashen waje idan mutum yana kan mulki ya hau mulki yayi wani abun da bai dace ba, ko ya kama wani ya kashe, ko kuma ya rusa dukiyar wani, to ko bayan ya sauka a mulki za a ga an kai shi kotu, kuma sannan a yanke mishi hukunci daidai laifin da ya aikata. Idan hukuncin kisa ne, sai a kama shi a yanke mishi hukuncin kisa. To amma mu banda nan Najeriya, yanzu ku duba ku ga tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, irin yadda ya kama 'yan Shi'a ya dinga kashewa. Ku duba ku ga irin abin da ya faru a jihar Kaduna, yadda aka kama 'yan Shi'a su ma aka dinga kashewa, aka ce sun tsare shugaban hanyar su, shugaban sojoji sun tsare mishi hanya, inda aka dinga bin su da bindiga ana kashewa, aka rukusa gidajensu don kawai ba su da mulki a hannunsu. Kuma yau da sa da mulki babu wanda ya isa ya musu wannan abu. Yanzu shi kanshi wannan mutumin da aka rusa ma plaza, ni na san tunda ɗan siyasa ne kuma babban ɗan kasuwa ne, yanzu yana nan a zuciyar shi ya ƙudurta cewar shi ma fa daren da ya hau mulki a jihar Borno, wannan gwamnan da ya sa aka yi mishi wannan wulaƙancin sai ya sa an kama shi, kuma sannan an kama dangin shi. Kuma duk abin da wannan gwamnan ya sa aka yi mishi rashin mutunci, na san sai ya riga ya rama. Domin dama da dama yanzu mutanen nan da suke hawa mulki ba fa suna hawa dan talaka ba ne ko dan su taimaki talaka, kawai suna amfani da sunan talaka ne kawai su cimma wasu bukatun su kawai, amma ba dan Allah suke ba, kuma ba dan manzon Allah suke yi ba. Domin idan da dan manzon Allah suke yi, duk irin abubuwan nan da suke faruwa a ƙasar nan ya kamata a ce a kafa doka ne na musulunci, a yi amfani da abin da musulunci ya ce a yi, shi ya kamata a ce a yi, amma ba shi ake yi ba. Ana amfani da dokar Turawa, kuma ita kanta dokar Turawan da suka tsara.
Musulmi mu ba su amfani da ita 100%, kawai ana amfani da ita ne kawai a ɓangaren talaka. Yau ko kotu kaje, idan baka da kuɗi babu wanda zai saurare ka. Wannan masu kuɗi su ake dubawa, kuma su za a ba gaskiya ko da kai ne ke da gaskiya. Yanzu kamar yadda wannan gwamnan ya rusa wannan plaza ba bisa ka'ida ba, ya kamata a ce a maka shi kotu, kuma idan an same shi da laifi to lalle ana a bar shi ma in ya da alfarma, yana sauka akan mulki. Da zarar ya gama wannan mulki a ɗauke shi a tura shi gidan yari, lalle a tsare shi. In kuma na biya ne, a tilasta shi ya biya wannan bawan Allah gaba ɗaya kuɗin wannan plaza. To amma yanzu a ƙarkenta wannan mutumin da aka rusa ma wannan plazan, in dai ba ya hau mulki ba, bai da wata hanya da zai bi ya iya rama wannan barnar da aka yi mishi, dole sai dai lahira. Idan kuma Allah ya taimake shi yanzu ya hau mulki, kamar yadda wannan mutum ya sa aka rusa mishi wannan plaza, haka shi ma zai sa a rusa nashi plaza idan yana da ita, kuma duk wani abu da danginsa da ya sani shi ma sai ya bi ya lalata. To kaga wannan mulki ba mulki ba ne, kaga abin ya zama hauka. Domin irin wannan rashin hankalin shine ya faru a jihar Kano lokacin da Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna. Duk wasu abubuwa da ya san yayi lokacin da yake mulki, da Abba Gida Gida ya hau, haka ya dinga bi yana rusawa, da wanda aka yi su akan ka'ida da wanda ba a yi su akan ka'ida ba, haka aka dinga bi ana rusawa. A ƙarshe dai Abba Gida Gida ya daba ma kanshi wuƙa a ciki da kanshi, inda wajen rushe-rushen nan akwai inda ya rushe wanda 'yan kasuwa ne, wannan gurin sun cika duk wata ka'ida da ake cikawa ta gwamnati. To amma a ƙarshe aka maka shi kotu, duk da yana kan mulki ba a ji tsoron shi ba. Kuma a lokacin kotu ta buƙaci cewa lalle akwai wuraren da dole sai ya biya diyan su, kuma dole Abba Gida Gida gwamnati ta tilasta mai sai ya biya diyan su. Kuma inda ma bai biya diyan su ba, wallahi na san in da ya sauka a mulki, Kanawa lalle ba za su bashi ba, za su bi su da shari'a baya, kuma dole sai ya biya. To shi ma wannan gwamnan Borno abin da ya kamata a yi mishi kenan, duk inda aka san ya rusa to lalle fa a sa ido a kan shi. Tunda idan ba ku manta ba, kafin ma rusa wannan plazar ai akwai fili da aka rusa gidajen talakawa kusan gidaje sama da 10,000, inda aka ce wai filin jirgi ne. Saboda tsabar rashin mutunci da cuta da zalunci da ake yi yanzu a ƙasar nan, aka kama gudajen nan aka rusa, kuma gudaje ne na talakawa, kuma talakawan nan su ne suke yin zaɓe, kuma ko gobe idan za a yi zaɓe lalle talakawan nan su za a gayyato. To amma yanzu idan an hau mulki kuma ba a ɗauki talakawan bakin komai ba. A wani labarin kuma za ku shahararren jarumin tattalin nan mai suna Nifa Man, shi ma ya fito ya yi kace-kace da gwamnan Borno, inda ya ce kwata-kwata wannan abin da aka yi zalunci ne, kuma duk masu kiran gwamnan Borno da cewar mai adalci ne to ba mai adalci ba ne. A wani labarin kuma za ku ji shi kuma wani masoyin gwamnan Borno ya fito ya goyi bayan shi, inda ya ce duk wannan ruguje-rugujen da aka yi lalle daidai ne, ko babu inda aka yi kuskure, domin shi ya ga a rusa din ba a rusa gidan uban shi ba, ba a rusa gidan uwar shi ba, ba a rusa gidan kannan shi ba, ba a rusa gidan yayyin shi ba, ba a rusa gidan kakannin shi ba, ba a rusa kuma gidan dan uwan shi ba. Amma dai a wani ɓangaren an rusa gidan dan uwan shi musulmi, domin dai musulmi dan uwan musulmi ne, kuma ana son kowane musulmi ku yi kyakkyawan mu'amala da shi tsakaninka da shi, ba a son ka zage shi, ko ba a son ka cutar da shi, ko ba a son ka mishi ha'inci. Haka manzon Allah ya so a dinga yi tsakanin musulmi da musulmi dan uwansa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share din bidiyon nan, ku like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Daidai ne da aka rusa, kuma in dai har kabilanci za a yi kamar yadda kuke tunani, to shi koren shi ma za a iya bar Najeriya, saboda bincike nuna alamun sama kamar dan Chad ne.
Al'umma, assalamu alaikum. Ina miƙa saƙo cikin girmamawa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Borno Maiduguri, wato Baba Gana Umara Zulum. Da farko ina mai ce maka cewar ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
Sai kaga ɗan Najeriya an fito an yi magana akan matsalan da yake damin jihar su. Yanzu kamar gwamnan Maiduguri, Gwamna Zulum, yana amfani da 'yan social media, shi yasa 'yan Najeriya suna ganin kamar yana ƙoƙari, kuma ba wani ƙoƙarin da yake yi.
Daidai ne da aka rusa, kuma in dai har kabilanci za a yi kamar yadda kuke tunani, to shi koren shi ma za a iya bar Najeriya, saboda bincike nuna alamun sama kamar dan Chad ne. So amma kawai dai mene ake so, mene daidai, mene ba daidai ba. Wannan wajen kowa ya sani, an ce kasan wajen ba zai iya ɗaukan hawa biyu ba. An zo an gaya mar, an ce ya dakata da aiki, ya ƙi ya dakata. Sannan alamun da zai nuna muku cewa wannan tabbas bai cancanci ma shugabanci ba, bai cancanci ma ya zama wani abu a jihar Borno ba, zai je sa yara ƙana zo suna gaya mai girma magana, ya mai girma gwamna magana, ya gayyato yara ƙanana 'ya'yan baki zo suna daina mai girma gwamna. So da wannan dama muke so mu yi amfani ba mai girma gwamna haƙuri. Masu fita suna wannan surutun da ƙanan maganganun duka mutane ne 'yan fatin adawa wanda suke a gesin na gwamnati, amma kowa ya san cikakken ɗan Borno mai hankali wanda ya san me yake, kowa ya san wannan abin daidai ne. Sannan fa ko ma abin ya yake ba masa gani shi da gwamna ba ne, ministry ne na bogis suke wannan abun. Gwamna shi ba shi da mai da wannan abun, ba shi ba a ba ko Kwankwaso mai gidansa bai isa gwamnan Borno zai adawa da shi ba. Nawa yake a siyasa? Wannan fatin da yake bi baya ma fati na 10 ma Borno wanda za a dawa da shi.
To me zai sa ya dawo da shi? Idan kuma yan shi wannan da su za a dawo, to an san ma anguwan da suke gaba ɗaya, sai a ce za a je a gina makaranta a anguwan, sai su ana gwamnati aiki ne. Amma duk ba wannan ba ne a ranmu mu da shi kan shi gwamna, ya za a zauna lafiya, ya za a yi a ceto rayukan mutane. Yanzu aka zo aka rusa wannan wajen, aka gina wannan wajen ya rushe, yau gwamnati da take da wahala, sannan kuma an rasa mutane a jihar Borno. Yanzu kamar North East da za su yi gini, sai da suka ɓamɓare wajen sai je har ƙasa kamar underground suka yi, saboda an ce musu ƙasan Borno ba zai ɗaukan wannan ginin ba, ƙasan wannan yankin. Amma to shi me yasa bare bi tsarin ba? Dama shi ma da wani abu a ransa. Mu abin da za mu faɗa mutane a cikin wannan abun, ba ƙabilanci, ba nuna bambancin yare, kawai daidai da ba daidai ba. Yanzu inda aka rusa na las wajen ya faɗi yan shi wani a wajen Kano ne, amma tsaya an duba abin da zai kawo ci gaba ne kuma.
Sai ka ga ɗan Najeriya an fito an yi magana akan matsalan da yake damin jihar su. Yanzu kamar gwamnan Maiduguri, Gwamna Zulum, yana amfani da 'yan social media, shi yasa 'yan Najeriya suna ganin kamar yana ƙoƙari, kuma ba wani ƙoƙarin da yake yi. Yana da 'yan social media ne saboda ya tara su bila adadin. Da zaran zai abu, in dai har zai abu, to sai je ya kira 'yan social media sa, sai su je a yi ta posting, a yi ta posting, a yi ta posting. Yanzu gashi nan yana ta rusau wannan filayen da yake kwacewa a wajen talakawa. Su waye ne gwamnati? Wai sai a ce wai filin gwamnati ne, filin gwamnati ne. Su waye ne gwamnatin? Talakawa su ne gwamnati. Kuma saboda talakawan kuke wannan mulkin, to me yasa kuke ƙwace filaye a wajen talakawa? In har kuna aikin ku a bisa adalci ne, ya kamata a ce kun nema ma talakawa wannan filaye kafin ku ƙwace wancan. Amma kawai sai ku je ku, gashi nan yanzu aka na a matsayin ka na gwamna wanda ake ganin ka mai adalci, gashi nan talakawan ka suna kwana a bakin titi, talakawan ka suna kwana a primary school, talakawan ka suna kwana a bakin kasuwa. Yanzu hakan ya burge ka a matsayin ka na mai wakiltan jihohi? Kai wai kenan mai shugaba mai adalci? Haka ake shugaban kasa, shugaba mai adalci? Gaskiya in za mu yi maganan gaskiya, Gwamna Zulum, ba kai ma 'yan Maiduguri adalci ba, ka zalunce su. Ba su gama da damuwa na Boko Haram ba, ambaliyar ruwa ya zo, kai kuma ga kanan kawo da rusau. Yanzu haka za su ci gaba da rayuwarsu? Gaskiya aka ma 'yan Maiduguri haka ba a musu adalci ba. Saboda haka mu muna faɗan wannan magana da babban murya, in ka ji ka ji, mun kuma san 'yan social media ka za su ji domin su maida mana martani. Amma duk wanda kaga yake magana akan Gwamna Zulum mai adalci ne, wallahi bai shafe shi ba ne. Amma ya ga rusa gidanku, kai da kai ma kanka sai ka fito ka yi magana akan matsalan abin da ya faru. To saboda haka mu, Gwamna Zulum, baka ma 'yan Maiduguri adalci ba. Wannan shine sakona ga Gwamna Zulum.
Al'umma, assalamu alaikum. Ina miƙa saƙo cikin girmamawa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Borno Maiduguri, wato Baba Gana Umara Zulum. Da farko ina mai ce maka cewar ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Duniya ba komai ba ne ba. Idan yau mu ne, wata ran ba mu ba ne ba. Idan ka tuna baya, kai ba komai ba ne ba. Cikin hukuncin Ubangiji ya tsakuri wani mulki cikin nasa ya miƙa maka, yau ka zamanto gwamnan jihar Borno Maiduguri. Wannan bawan Allah da yake gefe, mai girma gwamna, ka sa an ji an rusa masa wuri saboda masoyansa a san da suka yi suka ɗaura sun rubuta he, kuka fassara shi a matsayin His Excellency. Ka je ka rusa masa gida, ka je ka rusa masa katafaren wuri irin wannan. Mai girma gwamna, ai mun san gwamnati cewar al'umma ne gwamnati, kuma dukkanin gwamnatin da babu kyakkyawar fahimta tsakaninta da al'umma, ina gwamnati yake a wannan? Rusa mu wannan bawan Allah gida, kai ka san zalunci ne, saboda in naka ne, ko na mahaifinka, ko na mahaifiyarka, ko na ƙanwanka, ko na ƙaninka, ko na wanka, ko na yarka, ba za ka bari a rusa ba. Dan me za ka je ka rusa masa wannan wuri? Wannan zalunci ne. Ni Nura Yarima, a yau 3 ga watan Ramadan shekara ta 2025, shawara zan baka. Inda za ka ɗauki shawara na, ka biya shi hakkinsa. Amma fa ka sani cewa idan baka biya shi a duniya ba, ka yi saving wannan bidiyo, gobe kiyama Allah zai nuna maka za ka biya shi a lahira.
Jama'a, zan auri Murja Kunya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, ya ibada? To alhamdulillah. Jama'a, kwanakin baya na yi bidiyo cewa ina so na ƙara aure, kuma wannan aure da zan ƙara, 'yar TikTok nake so na aura, saboda so nake na yi jihadi. Na ga kowa yana gudun 'yan matan TikTok, to ni kuma na ɗaure ta zuge, na ɗaure ɗamara, zan auri 'yar TikTok. Sa'an nan ina buƙatar shawarar ku, wace ta dace da ni, wace zan aura? Mutane da yawa sun yi comment, wasu su ce Murja, wasu su ce wace, wasu su ce 'yan mata dai ga su nan dai, amma yawanci tantiran 'yan mata marasa ji ake ambatowa. To abin da nake so ku sani a nan shine, mace idan ta kasance tantiriya ko ba ta ji, wallahi tallahi aure yana ladabtar da mace, aure yana gyara mace. So wannan magana da na yi, akwai uban gidana, mai gidana, wanda ya isa da ni jiya da daddare ya kira ni, ya ci karo da wannan bidiyo Ashe manyan mutanen nan suna kallon TikTok. Ya kira ni a waya yana min dariya, ya ce, "Ka ce za ka auri 'yar TikTok?" Na ce, "Eh, ranka ya daɗe, zan ƙara aure." Ya ce, "To idan ka isa, in kai jarumi ne, ka auri Murja Kunya, ni kuma na ɗau nauyi, sadaki da komai da komai da wurin zama, komai da mahalli, komai yana wuyana. In ka amince, in ka isa, dan Allah ka yi, ni kuma komai na ɗau nauyi." To da yake attajiri ne, ya isa kuma ya isa da ni. So ni abin da ya sa na wannan bidiyo shine ina so mutane ku sani zan ba shi mamaki, zan ba shi mamaki matuƙa yadda zan yi surprising ɗin wannan ubangidan nawa. Zan aure ta, dan dai bani da contact ɗinta, bani da lambarta ita Murja, amma zan yi magana da mutane na na kusa-kusa, ɗaya zuwa biyu, ba za a rasa lambarta ba, mu yi magana da ita. Idan har tana da niyyan yin aure, ni na amince zan aure ta. A bar ganin wannan abubuwa da Murja take yi, wallahi akwai 'yan mata da suka fi Murja rashin kunya da tantiranci a TikTok ɗin. Ai da ya ce min na auri wannan yarinya, ko ta yarinya wata ka wancan yarinya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya sunanta, Ummin Mama ba mai yi ko wata Ummin Mama. To ai da ka ce min na auri wannan yarinyar, gwanda na auri irin Murja guda huɗu. Kuma Murja da ake ganin ba ta ji, za ku ga za ku sha mamaki. Allah, ni ɗin nan sai na natsar da Murja, sai kun ji ta shiru. Ba wai ina cika baki ba ne, kowa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Ni ina da abin da zan sa idan na auri Murja, ina da baiwar da idan na auri Murja sai dai ku ji ta shiru. Ni na gaya muku, ai aure ba wasa ba ne. Kuma ta shigo ɗin, sai ta shigo tukunna zan nuna muku baiwata da irin fikira da irin baiwar da Allah ya bani. Za ku ji ta ta nutsu. Ni ina da wannan abin da zan natsar da ita. So da wannan nake cewa uban gidana, mai gidana, ka shirya. Eh, duk da dai kana da arziki na sani, amma insha Allahu za ka sha mamaki, za ka ji labari. Kuma a nemo min namban Murja, kuma zan ma shiga Kano ɗin cikin kwana 2 nan in Allah ya yarda. Zan nemi namban ta gurin mutane na, kuma ba Lagos take ba, ko a Indonesia ko a ina take, sai na lalubo baiwar Allah nan mun daidaita da ita. Za ku sha mamaki jama'a. Ai dama hanyar jihadi tana da yawa ai. Yawa.